Ta'ala ka gafarta mana. Malam ya ce inna min aktharil asbab allati addat ila adami tazawuri bainal jirani fima ara huwa tarku salatil jama'a. Malam ya ce ni dai ana wa ra'ayi, a tawa fahimta, mafi yawan sabubban da ke sa a samu yankewar alaƙa tsakanin maƙwabta, mafi girman sabubba da ke sa a samu babu wata mu'amala ballantana har a kai ga ziyara tsakanin maƙwabta, shine barin sallar jam'i, ƙin zuwa sallar jam'i. Fa innal masjida, domin shi masallaci, wato yaftahu awwala qanatin litta'aruf bainan nasi amma wal jirani khassa, yakan buɗe wata ƙofa ta mu'amala, kyakkyawar mu'amala a tsakanin mutane na su san juna a dunƙule, ya kasance mutanen anguwa sun san juna saboda masallaci, sannan kuma a keɓance tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Don haka fahariyun bika akhil muslim an takthura ziyarata jiranika fatuhsina ilaihi. Lalle abu ne mai kyau ya kai ɗan uwa ka yawaita ziyarar ɗan uwanka, ka zama kana kyautata masu, sannan kuma wato nasihuhum, kana yi masu nasiha, kana yi masu abin da ya dace na mu'amala tsakaninka da su. Wanda wannan gabar ta cewa rashin sallar jam'i, rashin halartar masallatai na cikin abubuwan da suke da tasirin gaske wajen yanke alaƙa tsakanin maƙwabta, bana tunanin muna da jayayya akan wannan. Domin yanzu misali wannan anguwa mai albarka da Ubangiji Ta'ala ya ƙaddare mu da haɗuwa a cikinta, za ka ga iyayenmu nan, kusan babban abin da ya haɗa su menene? Masallaci ne. Ko da ƙila dama can an san juna, wata rana ƙila ko lokacin karatu ko wani abu da ya taɓa haɗawa, amma abin da ya kawo wannan wato kyakkyawar fahimta ɗin har ya kasance an zama tamkar 'yan uwa, har ya kasance an zama misali wato kai ka ce dama ƙila ma an tashi tun ana yara ana abota, masallaci ne, sallar jam'in nan ce ta haɗa. Ƙila ba dan ita ba da wane bai san wane ba, wane bai san wane ba, wane bai san wane ba. Amma saboda albarkacinta sai Allah Ta'ala ya haɗa mutane, sai suka samu fahimtar juna, suka zama suna da kusanci, suna da alaƙa, har ma kai ka ce ƙila suna da alaƙa mai ƙarfi tun suna yara. Dama kuma daga cikin sabubba na shar'anta sallar jam'i kenan, domin a samu at-ta'aruf, a san juna, sannan kuma a samu kyakkyawar alaƙa da kyakkyawar fahimta, sannan a samu taimakekeniya tsakanin al'umma, wata al'umma ta wata anguwa ko ta wani yanki ko ta wani ƙauye idan gari ne wanda yake ba mai girma ba misali. To an shar'anta sallar jam'i ne da wannan hikima, domin a riƙa musayar ra'ayi, ma'ana in aka ga wata matsala ta taso a tattauna menene mafita, domin a riƙa bawa juna gudunmuwa, matsala kaza ta tunkaro mu, to ya za mu yi mu magance ta? Sai Allah Ta'ala ya shar'anta sallar jam'i. Bayan sallar jam'i, kila akwai matsalar da mutanen anguwa ba za su iya maganinta su kaɗai ba, kasancewar matsala ce mai girma, to sai kuma Allah Ta'ala ya shar'anta sallar juma'a, wadda ita kuma ba mutanen anguwa ne kawai suke haɗuwa su yi sallar juma'a ba, a'a, hadda mutanen wata anguwar. Gari ne akwai mutanen anguwa kaza, akwai ta anguwa kaza, akwai ta anguwa kaza. To sai kaga sun haɗu a lokacin sallar juma'a, yau da gobe, yau da gobe sai su san juna, sai su fahimci juna, sai su zama tamkar abokanai ko ‘yan uwa. To dukkanin wata matsala da ta taso za a fi samun sauƙin magance ta sama da a ce babu wanda ya san kowa. Yau idan matsala ta taso, to sai an fara tunanin ta ina za a fara, domin ba wanda ya san wani. To kafin a magance wannan matsalar ta gama yi wa al'umma illa, ta gama ɓata komai, ta gama karya komai. Wanda matsala idan ta zo kowa yana ji a jikinsa ne. Akwai matsalar da in ta zo ba wai wane da wane ba ne kawai victim, kowa ma zai iya zama victim, za ta iya shafar kowa.
To saboda muhimmancin haɗin kai da aikin gayya da haɗa ƙarfi da ƙarfe a addinin musulunci, sai kuma Allah ta'ala ya sake shar'anta wata ibada ɗin, ita ce ibadar sallah ta idin idi zaka, wato idin ƙaramar sallah da kuma idin babbar sallah. Nan kuma menene hikima? Akwai mutumin da asali ɗan gari ne, amma aiki ya sa ya bar garin. To da haka yanzu kila akwai wa'anda ba su ma san shi ba, kuma kila ‘yan uwansa ne. Akwai wa'inda ba su san shi ba, suna da alaka da mahaifinsa ko kaza ko kaza. To wannan sai ya bayi zuwa ga kila ya je ya sallah a gida. Yau da gobe, yau da gobe, sai kaga an san wani. In ba dan wa'innan ba, za a samu wannan at-ta'aruf ba. Kuma ita sanayya da yawa tana da amfani. Da yawa mutum yakan tsinci kansa a wani wajen da bai taɓa tunanin cewa zai biɗi taimako ba, kuma sai ya samu kansa a yanayin da yana buƙatar taimako. Sai ka ga wani wanda ya san shi ya taimaka mashi. Irin halin da kila inda ba a san shi ba, to komai zai iya faruwa. Akwai irin wannan misalan da yawa. Akwai abubuwan da za ka ga cewa duk yanayin mutum da ko mataki ko matsayi ko kaza, akwai inda zai iya buƙatar wani taimakon da lalle yana buƙatar taimakon. Su da haka ‘yan uwa musulmi, shari'ar musulunci tana cike da hikima, kuma Allah ta'ala yana shar'anta mana abubuwan da za mu rayu ne cikin nasara.